To fa, a yanzu yanzu nan likitoci suka fitar da babban dalilin jijjigar Muhammadu Buhari. Sannan likitoci, bayan ƙoƙarin da suka yi, bayan binciken da suka yi, sun fitar da abubuwan da suka ɗaga Muhammadu Buhari hankali har ya zama cewa ya rasa rayuwarsa. Likitoci, bayan dogon bincike da suka yi da gawarsa da kuma tun kafin ya rasu, ga wasu dalilai da suka bayyana a rubuce wanda zan karanta muku su a yanzu yanzu nan. Muhammadu Buhari, idan ba ku manta ba, shine mutum na farko wanda ya kafa mulkinsa wanda har abada ba za a taɓa manta mulkin Muhammadu Buhari ba. Duk wani ɗan Najeriya, in dai Muhammadu Buhari ya mulke shi, ba zai taɓa mantawa da mulkin Muhammadu Buhari ba. Sannan kuma bugu da ƙari, Muhammadu Buhari shi kaɗai ne ya yi mulkin da ba a taɓa irinsa ba, kuma ba a tunanin cewa za a yi irinsa a yanzu a faɗin Najeriya. Ga jadawalin da likitoci suka fitar, sannan kuma ga dalilan da likitoci suka fitar, inda a yanzu yanzu nan za mu karanta muku shi ɗaya bayan ɗaya. Don Allah ku samu guri ku zauna, domin wannan maganganun suna da matuƙar muhimmanci, kuma ya kamata kai ka kare kanka, ya kamata ke ki kare kanki, kuma har ki bai wasu shawara, kuma har ka bai wasu shawara game da abin da ya zama wato ajalin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Idan ba ku manta ba, Muhammadu Buhari ya ajiye rekod daban-daban. Muhammadu Buhari, kar ku manta da cewa wannan shine mulkinsa na biyu wanda ya yi mulkin soja sannan kuma ya yi mulkin farar hula. Wanda a mulkinsa na soja, idan ba ku manta ba, ya yi gwagwarmaya daban-daban. Wanda a gwagwarmaya da yi, wanda tun a lokacin an tabbatar da cewa akwai wani acid da aka watsa mishi, wanda an yi matuƙar mamaki da aka ga cewa Muhammadu Buhari bai mutu ba a wannan lokacin. Har mutane suke cewa a wannan lokacin Muhammadu Buhari ba mutum ba ne. Kun san da wannan lokacin. Haka zalika da aka zo mulkinsa na farar hula, idan ba ku manta ba, a tenuwarsa ta farko, kamar a lokacin ma akwai lokacin da ya taɓa wato faɗuwa, ba shi da lafiya, ya dinga wata ramewa yana kan matakinsa na shugaban ƙasa. Aka cilla shi, ko mu ce aka kai shi ƙasar wato Ingila, inda aka kai shi Ingila ba don komai ba don a je a duba mishi lafiyarsa, inda likitoci suka tabbatar da cewa lafiyarsa ƙalau, amma akwai abin da suka ɓoye. To fa ga abin ya riga ya fito fili, inda a yanzu yanzu nan za su faɗi wato dalilin. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, idan ba ku manta ba, a lokacin da yana kan mulkin sojansa an taɓa harbin Muhammadu Buhari wato a gefen kunnensa. Idan kuka duba gefen kunnensa za ku ga cewa ya ɓantare, inda a wannan lokacin har wato jinsa ya ragu, inda kwakwalwarsa ta ɗan taɓu kaɗan, inda a wannan lokacin, in ba ku manta ba, hinan shi ma wato an kai shi Ingila, inda daman ba shi da asibitin da ya wuce Ingila, inda aka kai shi Ingila, wato nan ma likitoci sun kafa sharɗa mai ɗimbin yawa, inda suka ce wato a kula da lafiyar kunnensa, kuma sannan kar a dinga buga abubuwa masu ƙara, kuma sannan kar a bar shi ya dinga waya. In za a yi waya ma a sa ta handsfree, domin kar a dinga barin shi yana kara abubuwa da yawa a kunnensa, kuma sannan kar a dinga kai shi gurare masu ƙara inda zai dinga jin hayaniya ko wani abu makamancin haka. So idan ba ku manta ba, Muhammadu Buhari dukkanin kalmar da zai furta, dukkanin magana da zai yi, za ku ga yana ɗaga murya, sannan kuma za ku ji muryarsa ta fashe, ma'ana yana ɗaga murya, baya magana a hankali. So a nan likitoci sun kafa dalili mai ƙarfi, sannan ga shi a rubuce, inda shi ma za mu gaya muku wato dalilan da kuma hujjojin. Sannan me, idan ba ku manta ba, a dai mulkinsa na soja akwai abin da ya faru, inda idan ba ku manta ba an taɓa dukan shi, kamar yadda wasu da suka ce an taɓa dukan shi ne wato a maƙogwaron shi, garin wato lokacin da ana wani abu. Wasu sun ce yaƙi ne, a'a, wasu sun ce ba yaƙi ba ne, wasu sun ce tsakaninsa ne da 'yan ta'adda, wasu kuma sun ce a'a, mistake ne, wato wani abu ya buge shi wato a maƙogwaron shi, wato maƙoshin shi, inda a wannan lokacin aka samu matsala, inda nan ma likitoci sun yi sha baƙar wahala kafin su bambance wasu abubuwan daban-daban, inda bayan sun fitar da rahotanni suka ce wato a kula da shi, kuma sannan a yi dukkanin abubuwan da ya kamata, kar a dinga barin shi yana yawaita magana, domin yawaita magana zai iya sawa maƙogwaronsa ya tsage, bayan tsagewa kuma zai iya dawowa wato baya iya yin magana ma gabaki ɗaya. Har wato suka rubuta wani wa'adi wanda za a iya cewa ga adadin wa'adin da zai ɗauka so kafin ma ya fara magana, idan kuma ya fara magana kar iya dinga yawaita magana sosai. So dalilin da yasa kenan za ku ji Muhammadu Buhari wato muryarsa ta buɗe sosai, inda muryarsa ta buɗe sosai, wanda idan yana magana za ku ji muryar tashi wato gwangwarangwan, wato murya da irin ta tsofaffin sojoji, amma kuma aka samu akasi yanda ba kowane soja yanda yake yi ba. Wato ba kowane soja ne muryarsa ta buɗe ba, amma shi muryarsa ta buɗe wato gwangwarangwan. Duk wanda ya san muryar Muhammadu Buhari ya san da cewa, ko mu ce duk wanda ya san muryar Muhammadu Buhari a dacen da kuma yanda yake yanzu, ya san da cewa akwai bambancin murya. So sannan ga abu na gaba, idan ba ku manta ba, a lokacin da yana wannan mulki nashi na farar hula, wato shekara 6 da ta wuce, shekara 6 da ta wuce, idan ba ku manta ba, akwai wani abu da ya taɓa faruwa, musamman ma wato lokacin mulkin, wato za mu iya cewa corona. A wannan lokacin, ba ku manta ba, akwai abubuwa da suka faru inda Muhammadu Buhari wato akwai abubuwa da suka dinga zuwa Suka dinga zuwa mishi, damuwa ta dinga zuwa mishi a daidai lokacin da ya dinga ba raba tallafin coronavirus. A wannan lokacin, ba ku manta ba, ya buƙaci a dawo da wannan kuɗi, har ma aka fara dawowa da shi. Wasu kuma aka dinga iba ba don suna so ba a cikin asusunsu, har wasu ma suka rufe asusun. Idan ba ku manta ba, akwai lokacin da aka kai shi ƙasar wato England domin a duba lafiyarsa. A wannan duba lafiyar nashi, likitocinsa sun tabbatar da cewa wato damuwa ta fara mishi yawa. A wannan lokacin sun tabbatar da cewa damuwa ta fara mishi yawa, wanda a damuwar nan da ta fara mishi yawa, wato yawan damuwar da iya 'yan Najeriya suke sashi a ciki, wato za ta iya zama wato silar wato rashin lafiyarsa ko silar wato rasuwarsa idan ba a ba hankali ba. Inda a wannan lokacin aka kafa mishi dokoki masu tsauri, ba komai zai dinga shiga ba, kuma sannan ba komai zai dinga yi ba a wannan lokacin kenan. Sannan me, idan ba ku manta ba, a dai mulkin nashi, wato shekara 6n baya, idan ba ku manta ba, akwai wata rashin lafiya da ya taɓa yi, wanda wannan rashin lafiya da ya taɓa yi, akwai abubuwa da suka faru, wanda wannan abu da ya faru wato kamar wato makamacin accident, wanda za a iya cewa kamar tashin bom na farko a mulkinsa wanda ya faru. Dalilin wannan tashin bom, wato akwai damuwa da kuma wasu lafazi da yi na game da cewa, in ba ku manta ba, a lokacin da yana kamfen akwai wani furuci da ya taɓa furtawa, wanda wannan furuci da ya taɓa furtawa a wannan lokacin, shekara 6 baya, wannan furuci ya dawo mishi, wanda a wannan lokacin mutane da sun bayyana cewa kusan wato ya ɗauki kimanin wato awanni ko kuma kwanaki yana kuka game da wannan furuci. Furucin da shi ne, idan ba ku manta ba, a lokacin da ya je jihar Kano yana kamfen, akwai lokacin da ya ce taliya, ana sai da taliya spaghetti. Duk wanda ya san spaghetti ya san da cewa spaghetti a wannan lokacin mutum uku za su iya ci su ƙoshi. A wannan lokacin ƙarti uku kenan za su iya cin taliyar spaghetti su ƙoshi. Amma a wannan lokacin Muhammadu Buhari ya fito yana kuka yana cewa taliyar spaghetti ₦80 ta yi tsada, ta yi tsada, ta yi tsada. Amma daga hawan mulkinsa shekara 2 zuwa 3, wato ku duba yadda spaghetti ta koma. Sannan ba ku manta ba, litan man fetur a wannan lokacin tana kimanin ₦70 da wani abu. Daga hawa mulkinsa yanzu ana zancen ₦1,000. Sannan ba ku manta ba, kamar dai da farashi, sannan amma ba wani abun ne ya fi ɗaga mishi hankali ba.